Aya ko wani da yake kawo min yogurt, gidan shi kaɗai ne ahalin sunna. Sai aka zo aka tara ana cewa ga Inyas ya bayyana, shi ma sai ya koma gefe sai ce ga Malam Abubakar Gumi ya bayyana. Sai da suka koma gefe ana Inyas ya bayyana ya bayyana, shi ma sai koma gefe ya ce ga Malam Abubakar Gumi ya bayyana ya bayyana. Sai suka ce ƙarya yake, ya ce to kuma ƙarya kuke. An gane? To da haka Allah sai ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Kaga minan nabiyina ko? Idan kana cikin wanda Allah ya yi wa ni'ima, wa'annan annabawan da Qur'ani ya faɗa guda 25, ga ulul azmi minar rusul, kaga Annabi Ibrahim, kaga Annabi Musa da Isa da waye, ga ragowar annabawan da baka ma taɓa ganin su ba ko jin labarin su, Allah ya haɗa ka da su. Dan Allah, dan baka ga wani mutum anan Khalid bin Walid ba, ina ruwanka da shi? Ba abin da ya dame ka da shi. To yana daga ciki bima za ta kuna mahabbatuhu, bima za ta kuna mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallama, da mai san annabi take kasancewa. La ta kuna mahabbatin nabi bi tamannil qalbi, da guri kawai na zuciya, wai ban sama ne da suka da wai da kaɗe kaɗe da waƙe waƙe. Duk wanda ke bibiyar social media ya gane abin da nake nufi. Mutum ne zaka gan shi fajiri lamba ta ɗaya, amma kuma gobe wani abu na tasowa sai gansu su ne a gaba gaba, su ne masoya annabi, su za su karawa. A jiya fa kana kallon shi ga wani abu annabi ya ce kar a yi, ya tsaya shi yake jagorantar abin wajen me a yi. A jiya kana kallon shi ga wani abu annabi ya ce a yi, kuma ana yin abin, ya fito yana cikin masu yaƙar abin ba za a yi ba, amma kuma yanzu ya fito ya ce shine masoyin annabi lamba ta ɗaya. Wa qaulul lisani faqat, ba kuma maganan harshe ba kadai, a'a, bal la budda ma'ahuma min ijtihadin fil amali, dole sai an samu ƙoƙari wajen aiki, wa mutaba'atil rasulil karim, da kuma biyayya ga annabi zahiran wa batinan, a bayyananka da kuma wa baɗininka, kai ƙoƙari ya zama aqidarka ta dace da abin da annabi ya karanta shekara 23. Ba yadda za a yi ka zo ka ɗauko aƙidar da ta saɓawa ta annabi, sannan kuma ka zo ka yi da'awar cewa ka fi kowa sanwa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan yana cikin abin da Shehu Ibrahim Inyass yake nan, ya zo ya rabe wa kansa muƙamin da ko annabi bai da wannan muƙamin, kuma sai ya ce wai saboda san annabi ya samu. Yanzu baitin da muka sha karantawa da yake cewa tarani muradan la muridan wa innani, wai gobe alkiyama za a gan shi kowa shi yake da buƙata a gurin shi, shi bai da buƙata a gurin kowa. Wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku, nace wannan alhasr wal qasr ne a wajen malaman balaga, ni kadai gobe alkiyama ni nake da mallakar me za a alkiyama, wat tasrifu, da kuma sarrafa me za a alkiyama. Sai ya ce wai ya samu wannan matsayin ne bil Mustafa al ma'awa, saboda tattaruwa da yayi wajen riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama isa mu wannan matsayin. To tambaya, annabin da ya ce ya riƙa saboda shi ya samu wannan matsayin, shi annabin ya samu wannan matsayin na mai za a sarrafa mai za a yi gobe alkiyama, shi annabi ya samu wannan matsayin? Ga maganar rubutunsa da ya zo ya ce wa inna khututi, rubutun hannuna, lil anami sa'adatu falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Shin ai babban mu'jizar da annabi ya zo da ita Qur'ani ce ko? Shin annabi ya ce duk mutumin da ya ga Qur'ani ko ya rayu a zamanin da nake bai imani ba, shikenan daga mujalladin haɗuwa da ni shikenan kawai ya haye? Annabi ya faɗi haka? To shi sai ya zo ya faɗi wannan, ya ce haka duka ya abin nan. Wanda haka wayannan mutanen, billahi allazi la ilaha illa huwa, banda bata addini ba banda suka kawo mutane, bata addinin musulunci suka yi. Shi yasa gashi nan kana kallo abinda su suka kasa fitowa su bayyana shine waɗannan matasan su suke fitowa su bayyana. Saboda haka in kana Ahlus sunna, abinda dai bai kamata ba, kalman zagi ko cin mutunci, wannan bai kamata ba.
Amma a yi bayani na ilimi da dalili, a ɗauko littattafansu. Allah ya ce ya qul fa'atu bit tawrati fatluha, a ɗauko a tauran a zo a karanta ta in suna da gaskiya mana, ko kuwa haka ya kamata yi. So duk sanda wani ka gan shi zai ɗauko littattafansu ya bayani na ilimi ya ce ba daidai ba ne, karka ce ana raba kan musulmi. Duk lokacin da al'umma za ta dare gida biyu, in dai ɗaya akan gaskiya ne ɗaya akan ƙarya, wannan ba kiran shi raba kan musulmi, ba raba kan musulmi ba ne. Sunna ta Allah da ya aika ta, wala qad arsalna ila samud akhahum salihan an ibudullah, yana zuwa da wannan ajanna. Allah ya ce fa idahum fariqani, sai ga ɓangare guda biyu an rabu. To ban ga yadda za a yi ba da tsaraf ɗin da za su kira zuwa ga kyakkyawar aƙidar da take da tushe a ƙur'ani da sunna akan fahimtar mutanen kirki, da aƙidar da take da khila ce fil islam a dare gida biyu, kuma ka zo kana complain kana cewa musulmi an rabu. A to yanzu waye zai saki? Wanda ya zo da bakon abu shi ya kamata ya cire bakon kayansa ya waje da shi, ko kai da kake kan asali kai za ka saki asalin ka koma kan bako? Eh, na sha faɗa na ce Shehu Tijjanin nan fa gaba ɗaya fa da suke ta wannan rigima a kan shi ba, Muhammad bin Abdulwahab wannan fa da kuke gani na Saudiyan nan fa ya fa girme shi da shekara 35 a duniya fa. Amma yanzu yadda suka zo suka cika duniya da bayanin Shehu Tijjani, kai ka rantsi da Allah sahabi ne ko tabi'i. Yanzu dan Allah ba inƙilabin abubuwa aka yi ba har ta koma in ana bayanin Muhammad bin Abdulwahab har sai kana jin cewa a jikinka kamar shi ya zo da bakon abu, su Shehu Tijjani suke kan asali. Eh, tuna ya kallon in kana dan izala sai a ce maka ai kun zo da sabon addini ko? To da wanda ya riga shi zuwa duniya da shekara 35 ya zo da Tijjaniya, har Muhammad bin Abdullah ya koma zuwa ga Allah, na faɗa na cin bai ma san Tijjaniya da 'yan Tijjaniya ba. Shi yasa za ga a duk rubuce-rubucen shi bai taɓa musu raddi ba, dan a lokacin shi babu su. Ya riga wanda ko ya riga ka zuwa duniya da shekara 35, ka san ubanka ne ya haife ka kuwa. Tsakani da Allah haka ne ko ba haka bane? Ko da zai kai misali a ce shekara 20 da wani abu ya fara karatu, tunda sun ce ko da ya kai shekara 20 ya zama mutafannini, duk wani littafi a duniya ya karanta. To a kaddara kaga ko da zai kai shekara 20 da wani abu, lokacin Muhammad bin Abdullah yana da wurin shekara 50 da wani abu a duniya ne ko 60. To kaga a wannan shekaran shi yasa har ya gama rayuwar shi ya koma zuwa ga Allah, dan wani abu da za a ce mata Tijjaniya ta kafu ya ma santa a wata majmu'a, wala bai ma san su ba, ballantana wayan rubutu a kansu. To amma saboda yadda aka yi inƙilabin abubuwa, kusan zamani ɗaya suka rayu da Muhammad bin Abdullah da shi Shehu Tijjani da Shehu Usman dan Fodiyo, amma duka Muhammad bin Abdullah ya girme su, ya riga su zuwa. Kuma ku je ku bincika a wannan karnin da su Shehu Usmanu suka rayu, ta yaya aka yi su Shehu Usmanu ba su taɓa rubutu akan aƙidan Muhammad bin Abdulwahab ba? Tare sun rayu a zamani ɗaya, zai zamanto tun da ya riga shi zuwa, ai kaga ba za su rasa labarin shi ba ko? In baka san wannan ba, ka je ka karanta tarihi. Malamin su Malam Jibrila, wanda ta hanyar su ne Shehu Usmanu suka gane sunna, ya ji ya zauna aikin hajji har sau biyu, zuwan shi na farko da zuwan shi na biyu. Na biyun ya yi ƙoƙarin su tafi da Shehu Usmanu, Allah bai yi ba za su je. Wannan Malam Jibrilin shine yake cewa in qila fiya bi husnul zanna ma qila fa ana mawjatun min amwaji Jibrila. To shine babban malamin sai Shehu Usmanu. To ya je ƙasar Saudiya a lokacin, kaga ya tarar da turas na da'awar Muhammad bin wa, inda ci akwai wani mutum mugun mutum a wannan nahiyar, ya san da'awarsa ba ta da kyau, to da ya kamata ya dawo da su Shehu Usmanu sako. To ya je Saudiya ya tarar da wani mutum mugu ana ce masa Muhammad bin Abdul, ga da'awarsa gashi gashi. Kuma ku je ku bincika, na ba ku a sami duk littattafan su Shehu Usmanu, babu inda za ka samu sun yi rubutu akan Muhammad bin Abdul. To sai daga baya sai aka kirkiri abin da za a kashe da'awar a lalata ta, wanda hatta wannan Suwair da ya rubuta littafi, na faɗa na ce akwai Abdulwahab Rostom, wanda shi ya rayu tun a hijira 150 da wani abu, al'ibadi. Shi wannan Abdulwahab Rostom ɗin nan da ya rayu a wancan ƙarnin, shi ne fa mabiyansa ne na farko ake kira da Wahabiyawa ba. Ana ganewa? Shi Muhammad dan Abdulwahab muka ce a babin nisba da duniya da gaskiya Ba ga uban za a jingina su ba, gawa za a jingina su? Ga ɗan, tunda shi sunansa wa? Muhammad. Sunan babansa wa? Saboda in aka ce muku Muhammadawa, to yanzu an jingina ku zuwa ga, to sai aka ƙi jingina mabiyan zuwa ga mai da'awar, sai aka jingina su zuwa ga baban shi. To da aka sai suka ɗauko wancan laƙabin na Abdul Wahhab Rostom, mabiyan shi da ake ce ma Wahabiyawa, sai suka jingina Muhammad bin Abdul Wahhab. Allah ya sa mu dace. Wanda aka su Shehu Tijjani su suka zo da sabon addini. Yawwa, su ma addinin nasu, addinin da Abdul Wahhab ya girme shi ne. Shikenan kawai. In sun ce maka yaushe izalar ta zo, ka ce kai ma yaushe Shehu Tijjanin ya zo. Mutumin da Abdul Wahhab baban shi ne, Muhammad bin shi, haka kawai zaka ce masa ka ba su amsa yi. Allah ya sa mu dace. Wa sai maganan mutum biyu da aka ce sun rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Akwai Alhaji Musa mai rodi Fanteka, sana akwai Malam Ahmad da muke karatu da shi anan, an ci yayansu ya rasu, duka Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. To sannan wani bawan Allah ya aiko da neman addu'a, sannan kuma ƙasa tana neman addu'a. Ko kuwa halin da ake ciki, Allah ya kawo mutane ɗauki, Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.